أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin tafsirinmu na Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a kan aya lamba ta 232, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: wa idza tallaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir dhalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To idan ba ku manta ba, darussanmu da suka gabata a bara gabaki ɗaya ayoyin suna magana ne kan hukuncin aure. A cikin auren kuma ayoyin sun yi bayani ne kan shika. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da ba mu bayanai kan ainihin shika. A cikin wannan aya Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa: wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun saki mateku ya ku mazaje, fabalaghna ajalahunna, sai iddansu ya ƙare, fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su, an yankihna azwajahunna, su auri tsofaffin mazajensu, idza taradaw bainahum, idan sun yi yardatayya tsakaninsu, bil ma'rufi, da alkhairi. Zalika, wancaninka, yu'azu bihi, ana wa'azi da shi ne ga man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance daga cikinku ya yadda da Allah da kuma ranan ƙarshe. Zalikum azka lakum wa athhar, wancaninku shi ya fiye muku mutunci da kuma tsarkaka ga zukatanku. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, wa antum la ta'lamuna, alhalin ku ba ku sani ba. Wannan shine tarjaman ayan a dunkule. To ayan tana karantar da mu abubuwa da yawa. Na farko dai, nahyul waliyi an man'il mar'ati an tankiha zawjahal mutalliqi. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana hana waliyin mace da ya hana ta ta auri tsohon mijinta. Namiji ne ya saki matansa, sa'an nan bai yi mata kome ba har iddanta ya ƙare. Bayan idda ya ƙare, sai ya yi kwaɗayin ya maido da ita ƙarƙashin igiyan aurensa, ita kuma ta yadda da haka. To baya halatta kwata-kwata ga mahaifinta ko ga wani ɗan uwanta ko ga wani majibincinta ya hana yiwuwan haka. Wannan farkon abin da ayan ke karantarwa kenan. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa ya ce: qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, nazalat hadhihi al-aya fi ar-rajuli yutalliqu imra'atahu talqatan aw talqatayn fatanqadi iddatuha thumma yabdu lahu an yatazawwajaha wa an yuraji'aha wa turidu al-mar'atu dhalika.
Fayamna'uha awliya'uha min dhalika fanaha Allahu an yamna'uha. Abdullahi ibn Abbas, mun san inda aka ce tafsiri ya zo daga bakin Abdullahi ibn Abbas, to ƙarshen ta kenan. Saboda akwai hadisi da ya tabbata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a, ya ce Allah ka fahimtar da shi tafsirin Alkur'ani. To mun san a mataki na uku a wajen tafsiri shine at-tafsiru bi aqwali sahabati. Ma'ana in dai sahabi ne ya fassara aya, to shikenan ba a ɗaukan maganan wani a buge maganan sahabi da shi a wajen tafsiri. Musamman kuma idan wannan sahabi ɗin Abdullahi ibn Abbas ne, saboda babu waɗanda suka fi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama fahimtan ayoyin Alkur'ani. Shi yake ba mu fassara a nan, ya ce wannan aya ta sauka ne ga mutum ya saki matansa saki ɗaya ko biyu. Kun ga dama at-talaqu marratan, sakin da za a iya kome a ciki saki ɗaya ne ko kuma saki biyu. To ya saki matansa shika ɗaya ko biyu har iddanta ya ƙare. Kun ga idan an saki mace iddanta ya ƙare, to sun rabu rabuwa ƙaramar rabuwa tsakaninta da mijinta. To sa'an nan mijin ya ga cewa ya kamata ya dawo da ita ƙarƙashin aurensa, ita kuma ta yadda da haka, to baya halatta ga waliyanta su hana ta komawa gare shi. Wannan abin da ayan ke karantarwa kenan. To haka nan ayan tana karantar da mu la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai da waliyi. Mace ba ta aurar da kanta, aure baya inganta sai da majibincin mace. Ibnu Kathir ya ce wa fiha dalalatun ala anna al-mar'ata la tamliku an tuzawwija nafsaha. A cikin wannan aya akwai fahimtar cewa mace baya halatta ta aurar da kanta. Wa annahu la budda min tazwijiha min waliyin, in dai za a aurar da ita to dole ne sai an samo waliyi wanda zai jibince ta, kama qalahu Tirmidhi wa Ibn Jarir inda hadhihi al-aya. Kama jaa fil hadith, ya ce kaman yadda ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa la tuzawwijil mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwijil mar'atu nafsaha fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Yace ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mace ba ta aurar da mace, bi ma'ana mace ba za ta tsaya ta waliyanci mace 'yar uwanta ba. Wala tuzawwijil mar'atu nafsaha, haka kuma mace ba za ta aurar da kanta ba. Fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha, mazinaciya ita ke aurar da kanta, ma'ana ita ke ba da kanta haka ba tare da ɗaurin aure ba. To kun ga a cikin wannan hadishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba ta aurar da mace, haka kuma ba ta aurar da ainihin kanta. To a nan akwai abin da ya kamata mu yi tsokaci a kai, abin da ke gudana a cikin al'ummanmu na Hausawa. Wasu za ka ji suna cewa ba a auren mace a gaban mace. Abin da suke nufi wai idan yarinya ta girma a gaban mace, ma'ana ko gaban kakanta ko gaban dai wata tata, sai ka ji ana danganta mata laifi da cewa in ka auri mace a gaban mace, bi ma'ana wacce ta girma a gaban mace, to ba za ka samu zaman lafiya ba. Wannan kwata-kwata ba gaskiya ba ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikimominsa da yawa, inda ya kaddara mace ta rayu a can za ta rayu. Abin nufi dai a nan, mace ba za ta aurar da mace ba. Idan lokacin aure ya yi, to dole ne za a samo wa mace wanda zai tsaya a matsayin waliyinta. To haka kuma mace ba za ta aurar da kanta ba. Mai aurar da kanta ita ce mazinaciya. Allah ka kiyashe mu, saboda ita ce za ta ba da kanta domin ta samu wani abin duniya. To a nan yana da kyau iyaye mu sa lura ƙwarai da gaske. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tuzawwijil mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta sai mazinaciya. To yana da kyau ka lura da 'yarka.
Ko wata taka wacce take ƙarƙashinka, dukkan abin da take samowa yana da kyau ka tabbatar ta ina ta samo. Kada ta je tana ba da kanta tana samo abubuwa tana kawo maka cikin gida ba tare da ka zurfafa ainihin bincike a kai ba. Shine maluma suke cewa babu kyauta tsakanin namiji balagagge da mace balagaggiya wacce ba muharramansa ba. In akwai kyauta da ya gudana tsakaninsu, to sai a binciki wannan kyauta, a gano asalin wannan kyauta, menene sababinsa. Saboda haka mu sa lura ƙwarai da gaske, musamman kan 'ya'ya mateku, yara ƙanana budurwai, yana da kyau iyaye su buɗe ido ƙwarai da gaske a kansu. Za ka ga yarinya za ta zo da kuɗi gida, sai ka nemi ina ta samo kuɗin, ba aikin gwamnati take yi ba, ba 'yar kasuwa ba ce, ba wata ma'aikaciya ce ta kanta ba, a ina ta samo kuɗi? Ba kuma tsintuwa ta yi ba. Kun ga kenan kuɗi akwai inda ake samo su, sai ka tabbatar da haka. Za ka iske mutum 'yarsa za ta zo masa gida da waya, waya ma wani zubi mai tsada, sai ya ƙyale yana kallo tana amfani da wannan waya. Yana da kyau a san abubuwa guda biyu gami da riƙe waya wajen 'ya mace. Riƙe waya wajen 'ya mace cutarsa ya fi ainihin amfaninsa yawa, musamman yarinya budurwa wacce ba ta yi aure ba. Saboda wannan waya da kuke gani babu abin da baya cikinsa, akwai alkhairi akwai kuma sharri. To mu kuma a nan teknolojinmu bai kai matsayin da za a kare mutum ba zai shiga cikin wayansa ba sai abin da ƙasansa take so zai gani. Ba mu kai wannan matsayi ba. Saboda haka nauyi yana kan uban yarinya ko majibincinta da ya kula da ita ƙwarai da gaske. Baya ma halatta kwata-kwata ka ɗauki waya ka ba wa yarinya mace, me za ka ce mata? Za mu ga ainihin yadda ake neman aure a cikin addinin Musulunci idan muka zo gaban wannan aya. Idan ka ɗauki waya ka ba wa mace, ka ga da farko dai domin ka kira ta ne, ku riƙa hira, to me za ka ce mata? Wa talazzuzu bi kalamiha haramun, wannan mun karanta a cikin Ahlari wanda gabaki ɗayan mu ba wanda bai karanta ba. Idan ka ɗauki waya ka ba wa yarinya mace domin ku yi ta hira ne, to hiran me za ku yi? Kaga babu wani hiran da zai gudana na alkhairi tsakanin yaro balagagge da kuma yarinya balagaggiya, babu wani hira na alkhairi. Ko ku ka ɗauki Android ka ba ta, a ciki za ta yi installing WhatsApp, akwai su Facebook, babu dai abin da babu a ciki. Ta hanyar WhatsApp ba irin abubuwan da ba a iya turowa. Ta hanyar in ta shiga Google ba irin abin da ba za ta iya gani ba. To kaga a nan kai mahaifi idan ka ga haka ka ƙyale, to haƙiƙa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka a kai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, gabaki ɗayan ku makiyaya ne, kuma kowanne daga cikin ku za a tambaye sa kan abin da an ka bashi ya kiwata. A cikin Suratu Tahrim Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ma'ana ya ku mutane, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Idan aka ce iyalai, kaga waɗanda suke zuwa a sahun farko su ne mateku da kuma ‘ya'yaye. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ku kare su daga shiga wuta. Sannan ‘yarka ta zo da abubuwan da ba kai ka saya mata ba, ba mahaifiyanta ne ta saya mata ba, ba wani wanta ko ƙaninta ko wani nata ba, haka kawai wani daban ne ya saya mata. To ‘yan uwa, kada mu rufe ido akan irin waɗannan abubuwa. Saboda wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Allah ya ce abin da ku kuke gani bai kai komai ba, bai taka kara ya karya ba, a wajen Allah abu ne mai girma. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin wata tafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce musu, kashedinku da ƙananan zunubai. Sai manzon Allah ya ba su misali, ya ce idan kuka sauka a wani masauki, sa'annan kuka bukaci wuta, kowanne daga cikinku ya tashi ya je ya kawo kara guda ɗaya, In ku 20 ne, za a samu kara nawa? Kara 20. Waɗannan karare za su iya haɗuwa su hura ainihin wuta. To haka ƙananan abubuwa da muke gani muke renawa ɗin nan, yau da gobe, yau da gobe, za su iya haɗuwa sai su hura mana wata babban fitina wacce ba za mu iya kashe ta ba. To Allah ka samu dace, Allah ka kiyashe mu. Sa'an nan akwai abin da ke faruwa kuma a cikin al'ummanmu, wannan ma yana da kyau namiji mai kishi kada ya yadda da haka. Ya ce a cikin gidanka za ta yi abinci kala-kala mai tsada, ta ɗauka wai ta kai wa samari. Wannan bai dace ba. Ina kishinka yake? Mace wacce aka girmama ta aka ce ka ɓoye ta, yaushe za ka bari ba mutum bai aure ta ba ta yi masa girki? Ina dalilin wannan? Babu dalili kwata-kwata. In dai babu aure a tsakaninsu, wai domin ya tambaya an bashi, babu bukatan ta yi masa girke-girke ta ɗauka ta kai masa, babu bukatan haka. Shi ma kuma bai wajaba a kansa ya masa ko ya mata komai ba, saboda igiyan aure shi ke wajabtar da ainihin ɗaukan nauyin mace. In dai babu igiyan aure, to kar ka yadda wani ya ɗauki maka nauyin ‘yarka. In ka yadda wani ya ɗaukan maka nauyin ‘yarka ko wacce kake jibinta ba tare da igiyan aure ba, to haƙiƙa ka gama ƙasƙantar da ita, ka gama ƙasƙantar da ita. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce ka ne da ka girmama ta. Allah ka kare mu. Wa fil athari al-akhar: la nikaha illa bi waliyin murshidin wa shahidai adlin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu aure face da waliyi mai hankali da kuma shaidu biyu adalai. To kun ga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da siffan yadda waliyi zai kasance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bi waliyin, da waliyi, sai ya ce me? Murshidin, mai hankali, mai lura, mai basira. Ashe kenan ba kowa ne zai iya kasancewa waliyin mace ba. Sautari za ka ga a wajen ɗaurin aure, za a zo ɗaurin aure, a wannan fili ake zaɓen waliyi wanda zai kasance majibincin mace. Ba haka al'amura suke gudana ba. In dai ka waliyancin mace a wajen aurenta, to ka tabbatar da cewa za ka iya kula da wannan aure kuma har ya tabbata. Wannan shine amfanin waliyi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murshidin, mai hankali, mai basira, mai lura, wanda zai iya gyara aure idan ya lalace, wanda zai iya hango idan fitina ta ɓarko tsakanin ma'auratan ɗin, ya shiga tsakaninsu ya getta. Wannan shine wanda ya cancanta ya zamanto waliyi tsakanin ma'aurata. To sababu nuzuli hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka ne a bisa sababi. Mun san ayoyin Alkur'ani wajen saukansu sun kasu zuwa kashi biyu. Akwai ayoyi da Allah Subhanahu wa ta'ala yake saukarwa ba tare da wani abu ya faru ba. Akwai kuma ayoyi waɗanda suke sauka ne bayan faruwan wani abu, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya domin ya bayyana hukunci. To wannan aya lamba ta 223 ta sauka ne a bisa wani sababi. Ibnu Kathir ya kawo sababin saukan wannan aya, ya ce: wa qad ruwiya anna hadhihi al-aya nazalat fi Maqal ibn Yasar al-Muzani wa ukhtihi. Faqad rawa al-Bukhari rahimahullahu fi kitabihi as-sahih inda tafsiri hadhihi al-aya anna ukhta Maqal ibn Yasar طلقها زوجها فتركها حتى انقضت عدتها فخطبها فأبى معقل. Yace Imamul Bukhari ya fidda hadisi cikin sahihin littafinsa Sahihul Bukhari, a ƙarƙashin fassaran wannan aya ya ce akwai wani sahabi da ake kira Ma'qal ibn Yasar, yana da wata 'yar uwansa ta matta, sai mijinta ya sake ta. Da ya sake ta kuma sai ya ƙyale ta har iddanta ya ƙare. Daga baya ya sake komowa yana neman ta kuma da aure domin ta komo ƙarƙashin aurensa. Fa'aba Ma'aqalu, sai shi wannan ɗan uwa nata Ma'aqal, kasancewan shi shine majibincinta, sai ya ƙi, ya ce ba za ta koma wajensa ba.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, ce: fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, kada ku hana mateku su auri tsofaffin mazajensu in dai akwai yardaddeniya a tsakaninsu. To wannan riwayan da ya zo a cikin Sahihul Bukhari kenan. Imamu Tirmidhi a cikin sunaninsa shi ma ya kawo kutunkucin wannan riwaya da wannan lafazi, inda yake cewa annahu zawwaja ukhta anna Ma'qal ibn Yasarin zawwaja ukhtahu rajulan min almuslimina ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fakanat indahu ma kanat, thumma talaqaha tatliqatan lam yuraji'ha hatta inqadat al'idda, fahawiyaha wa hawiyathu, thumma khatabaha ma'a al-khuttabi faqala lahu: ya Luka, akramtuka biha وزوجتك فطلقتها، والله لا ترجع إليك أبدا. قال: فعلم الله حاجته إليها وحاجتها إلى بعلها، فأنزل الله: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن، إلى قوله: والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فلما سمعها معقل قال: سمعا لربي وطاعة. ثم دعاه فقال: أزوجك وأكرمك وكفرت عن يميني. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Tirmidhi a lafazinsa ya ce Ma'aqalun Yasar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aurar da ‘yar uwansa ga wani namiji daga cikin musulmai wanda riwaya bai ambaci sunansa ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka zauna lokaci kaɗan, sai ya sake ta saki ɗaya, bai yi mata kome ba har iddan ta ya ƙare. Kun ga idan idda ya ƙare, to shi kenan namiji shi ma zai zama sabon mai nema kenan. To bayan ƙarewan iddanta sai ya so ta, ita ma ta so shi, ya sake neman ta domin ta komo ƙarƙashin aurensa. Sai Ma'aqalumnu Yasar ɗan uwanta yake cewa: haba kai kuwa, na girmama ka da ita, na aurar maka ita, sa'an nan kuma ka sake ta. Bayan ka sake ta kuma ka ƙyale ta har iddan ta ya ƙare, ba ka yi mata kome ba, sa'an nan yanzu ka komo ka ce za ka mai da ita. Wallahi, Maƙal ya rantse, ya ce: na rantse da Allah, ba za ta koma wajenka ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga bukatan miji zuwa ga matansa, ya ga kuma bukatan mace zuwa ga tsohon mijinta. Sai Allah ya saukar da wannan aya inda yake cewa idan kun saki mateku har iddansu ya ƙare, to kada ku hana musu komawa wajen tsofaffin mazajensu. A lokacin da Ma'aqal ya ji wannan aya sai ya ce: sam'an li rabbi wa ta'a, ma'ana ina jiyayya ga Ubangiji na kuma ina biyayya. Sai ya kira tsohon mijin nata, ya aurar da ita gare shi, kuma ya girmama shi, ya yi kafara ga rantsuwan da ya yi. Kenan ashe wannan aya tana karantar da mu cewa kada namiji ya gwada wa matan ‘yar uwansa ko ‘yarsa ko wata wacce yake jibintanta, kada ka gwada mata ainihin tunkusa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama a kanta, to kada ka ainihin hana aure a tsakaninta da tsohon mijinta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Zalika, wancaninka, ai hana mace ta koma wajen tsohon mijinta nan, ana yi muku wa'azi da shi ne, bi ma'ana hani ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda idan aka ce wa'azi, to ana nufin hane-hane, a koro wa mutum abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya aikata domin ya biyayya, a koro masa abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi domin ya hannu. Sai Allah ta'ala ya ce to hana mace ta koma wajen tsohon mijinta haramun ne, na haramta shi, kuma ina yi muku wa'azi da shi, kada ku aikata haka. Amma ba kowa ne yake wa'aztuwa ba. Sai Allah ya kawo siffofi guda biyu ga masu jin wa'azi. Idan ka ga mutum ya ji wa'azi, ya wa'aztu da shi, ya yi amfani da shi, to ya tattara waɗannan siffofi guda biyu ne. Na farko Allah ya ce: man kana minkum yu'minu billahi, wanda ya kasance daga cikinku ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah, ya san zai gamu da Allah, to.
To a duk lokacin da an kai masa wa'azi, to wa'azi za ta yi amfani gare shi. Allah ta'ala yana cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi, ka tunatar, saboda wa'azi da tunatarwa ba ta amfanan kowa sai mumini. A nan Allah ta'ala ya ce wa'azi ba ta amfani sai ga wanda ya kasance yu'minu billahi, ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah. To kun ga a labarin da muka karanta, lokacin da Ma'aqal ibn Yasar ya ji wannan aya, nan take ya ce na yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bai zauna ya jira tsohon mijin 'yar uwansa ya zo ya sake nemansa ba, a'a, shi ne ya tashi ya je ya nemo tsohon mijin 'yar uwansa, sa'an nan kuma ya aura masa ita, ya girmama shi, kuma ya kafara game da rantsuwan da yi. Kun ga wannan alama ce ta imani. Dukkan mutum mumini to shine wanda wa'azi ke amfanansa. Wannan siffa na farko kenan. Siffa na biyu kuma, wal yawmil akhiri, ya yi imani da ranan ƙarshe, wanda ya tabbatar da cewa zai tsaya a gaban Ubangijinsa, sa'annan kuma Ubangijinsa zai masa ainihin hisabi, za a bincike shi. To wannan zai amfani da wa'azi. Idan ya ji wa'azi, to ba zai ƙasa a gwiwa ba. Ibnu Kathir ya ce ai hadha alladhi nahainakum anhu min man'il azwaji aw min man'i zawjati an yatazawwajna azwajahunna idha taradu bainahum bil ma'ruf ya'tabiru bihi wa yatta'izu bihi wa yanfa'ilu lahu man kana minkum ayyuhan nas yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ibnu Kathir ya ce ai abin nan da muka hane ku, muka haramta a kanku na hana mace ta koma wajen tsohon mijinta in dai sun yi yardajeniya a tsakaninsu da alkhairi, to ba mai wa'astuwa da shi ya yi biyayya gare shi sai ga wanda ya kasance daga cikinku ya ku mutane ya yi imani da Allah da kuma ranan ƙarshe. Ai yu'minu bi shar'illah, ya yi imani da shari'an Allah wanda shine Alkur'ani. Wa ya khafu wa'idallahi wa azabahu, kuma yana tsoron azaban Allah subhanahu wa ta'ala fi daril akhirati, a gidan lahira, wa ma fiha min aljaza, da kuma abin da ke gidan lahira na daga sakamako. Wanda yake tsoron haka, wanda yake tsoron azaban lahira, kuma yake tsammanin samun sakamako ranar tashin alkiyama, shine wannan da yake jin wa'azi ya wa'astu da shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalikum, wancaninku, ai ku bar mace ta koma wajen tsohon mijinta nan, azkalakum, shi ya fiye muku mutunci. Saboda idan ka barta ta koma wajen tsohon mijinta, za ka daɗa mutunci a idanuwansa, za ka daɗa mutunci a idanuwan masoyansa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azkalakum, shi ya fiye muku mutunci, wa atharu, kuma shi ya fiye muku tsarki ga zukatanku. Ai ittiba'ukum shar'allah, ku bi shari'an Allah wajen barin mateku su koma wajen tsofaffin mazajen nan, wa tarkil hamiyyati fi zalika azkalakum wa atharu liqulubikum, kuma ku daina hamayya. Saboda zaka iske da yawa daga cikin mazaje waliyan mateku idan an kai shika, sai kaga sai su ce to wance ba za ta koma wajen wane ba kwata-kwata, ai an riga an jido kaya, an share ɗaki, babu zancen komawa. To ka ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ana. Wannan abin da ke gudana ne a tsakaninmu sau da yawa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, in dai namiji da matan sun yarda, namiji ya yarda zai ɗauki abinsa, ita kuma ta yarda za ta koma wajen mijinta, to baya halatta gare ka, kai uba ne ko kai baffa ne ko kai wani wa ne ko kai wani kawu ne, baya halatta gare ka ka ce ba za ta koma ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka. To in dai ka yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, to za ka yadda da hanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamu, Allah ya sani, ai minal masalihi, Allah shi ya fi sanin abin da ya fi dacewa, fi ma ya'muru bihi wa yanha anhu, cikin abin da yake umarni da shi kuma yake hani akai. Wa antum la ta'lamuna, alhalin ku ba ku sani ba. Ai ba ku san alkhiyaratu fi ma ta'tuna wala fi ma tadharuna, ba ku san a cikin me alkhairi yake ba, Ba ku da sani, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne masani. Shi ne maluma suke cewa idan namiji ya saki mace har idda ya ƙare, idan idda ya ƙare sa'an nan ya komo yana neman ta da ta koma gare shi, shi ne ya fi cancanta da ita, amma da sharaɗi guda ɗaya, idan ta yadda. Idan ta yadda, to shi ne wannan da ya fi cancanta da ya komo da ita ƙarƙashin igiyan aurensa. Amma idan ba ta yadda ba, to wannan kuma shi kenan. Domin aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza taradau, idza a nan shartiyya ce, ma'ana da sharaɗi idan sun yi yarjejeniya tsakaninsu da alkhairi. Shi namijin ya ɗauki alkawarin zai kiyaye dokokin Allah a rayuwan aure. Ita matan ta ɗauki alkawari za ta bi dokokin Allah a rayuwan aure. To a wannan lokaci babu wanda ya fi cancanta da ita sai tsohon mijinta. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ya cika aya da cewa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shi ne masani alhalin ku ba ku sani ba. Allah shi ne ya fi sanin abin da ya fi dacewa da ku, ku ba ku san abin da ya fi dacewa da ku ba. Yana da kyau a ƙarƙashin wannan aya mu fahimci abu. Dukkan wani abin da kake nema baka samu ba, to Allah ya san wannan abin bai dace da kai ba. Tafiyan da kake son yi baka samu wannan tafiya ba, Allah ya san wannan tafiya bai dace da kai ba ne. Wani aiki kake nema baka samu wannan aiki ba, kada ka yi fishi, kada ka damu. Allah ya san wannan aiki bai dace da kai ba. Wata mata kake nema baka samu aurenta ba, kada ka ɗauki gaba da mahaifinta ko da wasu dangoginta don baka aure ta ba. A'a, Allah ya san baku dace da juna ba ne. Dukkan wani abin da kake nema sa'an nan baka samu ba, to ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san babu ainihin alkhairinka a cikin wannan abin. In dai akwai alkhairinka a cikin wannan abin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka shi. Kenan a nan Allah ta'ala yana cewa ni ne na fi sanin idan mace ta koma ga tsohon mijinta shine alkhairi ko ko a'a, wannan ni na sani, ku ba ku sani ba. Saboda babu wani wanda zai san abin da yake fake, ko ko wanda zai san abin da zai zo an juma ko ko gobe. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya bar wa kansa sani. To Allah ka samu dace. Kenan a taƙaice wannan aya da muka karanta lamba ta 232, Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu cewa kada waliyin mace ko wani majibincinta ya hana ta komawa ga tsohon mijinta. Wannan haramun ne. In dai mutum ya aikata haka, to ya tabbatar da cewa ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Sa'an nan darasi na biyu ƙarƙashin wannan aya akwai babu aure sai da waliyi. Waliyi kuma ba kowa yake kasancewa waliyin mace ba, sai wanda ya tabbatar. Shi yasa a mazhaban Malikiya in dai mahaifi na raye shi yake waliyantakan ainihin 'yarsa. To idan ka ɗauki alkawari ranar ɗaurin aure aka ce ina waliyin mace, ka ce ga ka, to babban aiki ne a kanka. Dole za ka bibi yadda zaman aurensu yake, dole za ka sa lura. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waliyun murshidun, bi ma'ana waliyi mai hankali, mai lura da basira, wanda idan aka samu ɓarna zai iya gyarawa, ba wanda zai iya kuma ya sake lalata abin kwata-kwata ba. Saboda aure sau da yawa yana lalacewa a cikin al'ummanmu a sanadiyin waliyin mace ko a sanadiyin wakilin namiji. Za ka ga a wani zubin miji na son matansa, ita ma matan tana son mijinta, amma hamayya da kuma girman kai na waliyi sai ya lalata wannan aure, ya ruguza shi ga baki ɗaya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waliyi mai hankali, mai hangen nesa. To Allah ka samu dace. Akwai sauran lokaci ne? Zai sauran minti 6:10 ko mun yi minti 40? Saura minti nawa? Minti 40, minti 20, minti 6. To lokaci ya ƙare, saboda ayan da za mu karanta a gaba, walwalidatu yurdina auladahunna, Aya ce wacce take da ainihin tsayi kuma take bukatan bayanai da yawa. To a nan za mu dasa aya. To hadishin da za mu rufe ainihin majalisinmu da shi yau shine hadishin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: lan tamuta nafsun hatta tastawfiya rizqaha wa ajalaha. Hadishi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tamuta. Lan a lungan Larabci tufidu nafiyal mustaqbaliya, ma'ana tana korewa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nafsun, babu wani rai wanda zai mutu ba tare da ya cika ainihin arzikinsa da kuma ajalinsa ba. Me yasa na kawo mana wannan hadishi? Saboda mu lura da cewa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka za ka samu a nan duniya, ba ka mutuwa sai ka same shi. Da za a haɗu ga baki ɗaya domin a hana ka samun wannan abin, babu wanda ya isa, an riga an rubuta maka za ka samu. Mene ya kamata a kanmu shine wa ufawwidu amri ila Allah, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake cewa yana da kyau mutum ya fawwala al'amuransa gabaki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi ƙoƙari wajen aikin abin da za ka samu bayan mutuwanka, kada ka manta da ainihin mutuwa. Wannan shine abin da hadishin ke karantarwa. Kada ka ce neman abin da za ka ci ya hana ka kusata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya hana ka haka. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani Allah ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ta'ala ya ce kada iyalanku da dukiyoyinku su shugultar da ku tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali da abin da zuciyar mutum ya fi so, dukiyansa da kuma iyalansa. To su ma kada su sanya ku ku manta da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce dukkan wanda abubuwan da yake so suka zamanto sanadiyan mantawan shi ga Allah, to wannan ya cika cikakken asararre. Dukkan abin da Allah ya rubuta maka a nan duniya za ka samu. Saboda haka babu kyallon ƙyashi. Dukkan wani abin da ka samu ba bukatan ka yi girman kai a kai. In dukiya ka samu, dama Allah ya rubuta za ka samu, babu ƙarfinka a ciki, babu dabaranka a ciki. Me zai sanya ka kai girman kai da shi? In sarauta ka samu, dama an rubuta maka za ka samu. Ina dalilin girman kai? Kun ga babu. Shine Allah ta'ala yake cewa illa fi kitabin min qabli an nabraha. Dukkan abin da kaga ya faru a doron ƙasa, an riga ya an rubuta shi a cikin wani littafi. Allah ya ce tun ban halicci duniyan ba. Tun Allah bai halicci duniya ba kuta-kuta ya rubuta abin da zai faru a kanta. Saboda haka ‘yan uwa, dukkan abin da za ka samu an rubuta maka za ka samu. Ba hassada, ba ƙeta, babu mantawa da Allah. Kada ka yadda harkokinka na duniya su sanya ka ka manta da Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah yana cewa cikin Suratul Baqara: ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ma'ana shaitan yana tsoratar da ku da ainihin talauci, yana tsoratar da kai in ba ka yi kaza ba akwai talauci, ina da mata, ina da 'ya'ya, kaza kaza, wa zai jibince su da makamantansu. Wannan tsoratarwa ne daga wajen shaitan. Dukkan abin da Allah ya rubuta maka za ka samu, dukkan abin da Allah ya rubuta wa 'ya'yanka da matekunka za ku samu gabaki ɗaya. To menene abin yi a nan? Shine ka dage, ka gitta tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abu na farko. Kada mu riƙa rayuwa haka. A cikin Suratul Qiyama ba Allah yana ce mana a yahsabul insanu an yutraka suda? Shin mutum yana tsammani mu bar shi haka kawai ba tare da mun san mun ɗora masa nauyin ya lura da alaƙa tsakaninmu da shi ba? To yana da kyau kamar yadda muke ƙoƙarin kare alaƙoƙi a tsakaninmu kada ta lalace, mu fi kare alaƙoƙi tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda za ka iske mutum baya so ya ɓata da wani makusancinsa.
Wani wanda kake samun amfani da alkhairi a sanadiyansa, ba ka so ku ɓata kwata-kwata, ba ka so wata alaƙa naku ta samu cikas. Bil'adan kenan, wanda ba shi ke ci da kai ba, ba shi ke shayas da kai ba, babu abin da ya mallaka taka, amma ko ba ka so alaƙan ku ta lalace. Ballantana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ne mahaliccinka, shi ne mai ci da kai, shi ne mai shayas da kai, shi zai kashe ka, shi ne kuma zai tashe ka bayan ya kashe ka. Ashe Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne wannan da za ka yi ƙoƙari alaƙa tsakaninka da shi ya kasance kullum alaƙa ce tajdidiyya. Shi ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan sun gamu da junayensu, sai ɗaya ya ce wa ɗaya: "Ta'al nu'minu bi rabbina sa'atan", mana zo mu jaddada alaƙa tsakaninmu da Ubangijinmu. To alaƙa tsakaninmu da Ubangijinmu koyan gyara shi ake yi. Ba haka kawai za ka zamanto mai kyakkyawan alaƙa tsakani da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, sai ka yi ƙoƙari. Mai Allah ya ce a ƙarshen Suratul Ankabut? "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Kafin Allah ya shirye su da kai tafarkin da zai kai ka gare shi, Allah ya ce sai ka yi mujahada, sai ka yi ƙoƙari. To ƙoƙari kai za ka yi wa kanka. Farkon ƙoƙari dai shine ka yawaita addu'a. Kullum ka riƙa fiskantar da addu'a wajen mahaliccinka na ya kyautata alaƙa tsakaninka da shi. Baka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da komai ba, ba wanda ya fi shi, ba wanda ya kai shi, babu kuma wanda zai kai shi cikin halittun Allah ga baki ɗaya. Daga cikin addu'o'insa me yake cewa? "Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika." Wake wannan addu'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata yadda ka ga dama, ina roƙonka da ka tabbatar da zuciyata akan addininka." Manzon Allah wanda wahayi ke sauka a kansa dare da rana. A wata riwaya: "Thabbit qalbi ala ta'atika", ka tabbatar da zuciyana akan biyayya gare ka. To wannan addu'a ka riƙa yi kullum, ka riƙa roƙon Allah ya kyautata alaƙa tsakaninka da shi. Idan alaƙa ta kyautata tsakaninka da Allah Subhanahu wa Ta'ala, to Allah zai soka. Idan Allah ya soka kuma, alaƙa zai kyautata tsakaninka da halittunsa gabaki ɗaya. To Allah ya sa mu dace, Allah ka kyautata alaƙa tsakaninmu da kai. To a watan da muke ciki, kamar yadda na gabatar a jiya, wata ne na kyautata alaƙa tsakanin mutum da mahaliccinsa. Farkon abin da za ka bi wajen kyautata alaƙa tsakaninka da Allah Subhanahu wa Ta'ala shine karatun Alƙur'ani. Ka jarraba ka gani, ka karanta Ƙur'ani daga Baƙara har Nasi, ka yi hatma guda ɗaya, sa'annan ka saurari zuciyanka ka ji. Gabanin ka yi hatma, gabanin ka sauke da kuma bayan ka sauke, ba ko shakka za ka ji akwai wani canji a cikin zuciyanka. Wannan shi ne farko wajen kyautata alaƙa tsakanin mutum da Ubangijinsa. Kathratu qira'atil Qur'an, yawan karatun Alƙur'ani yana kyautata alaƙa tsakanin mutum da Ubangijinsa. Sa'annan abu na biyu, kathratun nawafil, yawaita nafilfili. Bayan mutum ya gabatar da farillu da suka wajaba a kansa, to ya yawaita nafilfili, saboda yawaita nafila yana kyautata alaƙa tsakanin mutum da mahaliccinsa. Akwai wani sahabi da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ina so na kasance abokinka a gidan aljanna, ma'ana a aljannan da kake a nan nake son kasancewa." Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa? Ya ce: "A inni ala nafsika bi kathrati sujud." Manzon Allah bai ce to zan ci gaba da yi maka addu'a ba, a'a. Sai manzon Allah ya ce to ka yawaita nafilfili, ka yawaita ainihin aikata nafila wanda bai wajaba a kanka ba. Sai maluma suka ce don me yasa? Saboda mai yawaita nafilfili alaƙa tsakaninsa da Ubangijinsa tana kyautata, tana ƙarko, tana kyawu. A lokacin da alaƙa ta kyautata tsakaninka da Ubangijinka, to a wannan lokaci za ka samu girmamawa daga gare shi. To Allah sa mu dace. Wannan wata mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita nafilfili da anniyan alaƙa ta kyautata tsakaninmu da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala.
A lokacin da ka kai wannan matsayi na kyautatuwan alaƙa tsakaninka da Ubangijinka, to sai ka yi ƙoƙari ka kare wannan matsayi da ka kai. Saboda duk duniya babu wanda ya isa ya saya maka alaƙa tsakaninka da Ubangiji, babu wannan mutum. Duk duniya babu wani wanda zai iya shiga tsakaninka da Ubangiji domin ya kyautata alaƙa tsakaninku. Kai kanka, kai ne wanda kake da nauyin kyautata alaƙa tsakaninka da Ubangijinka, ba ka bukatan wani. To a lokacin da ka bari alaƙa ta taɓarɓare, ta lalace tsakaninka da Ubangijinka, to zai manta ka. Ba wai ya manta ka bai san da kai ba ne, a'a. Nasullaha fanasiyahum. Allah ya ce sun manta Allah sai Allah ya manta su. Idan Allah ya manta ka, menene hukunci? Shine za ka samu rayuwa mai ƙunci ranar tashin alkiyama. Wannan shine natija. Saboda ba sharaɗi ba ne jin daɗin duniya sai idan akwai alaƙa mai kyau tsakaninka da Ubangijinka, a'a. Za ka iya kasancewa ka fi kowa saɓo, amma kuma ka fi kowa lafiya, ka fi kowa kyawawan gidaje, ka fi kowa kyawawan motoci, ka fi kowa komai na ni'iman duniya, kuma ka fi kowa saɓo. Saboda ba ƙiyasi ba ne. Menene ƙiyasi? Rayuwar lahira. Ranar lahira, to a nan ne za ka gane idan akwai alaƙa mai kyawu tsakaninka da Ubangijinka ko a'a. To rayuwar duniya, Allah ta'ala ya ce wa mata'un ila hin. Ayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walal akhiratu khairun laka minal ula wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lahira ta fi duniya, lahira ita dawwamammiya ce, dukkan ni'iman da ke cikin lahira dawwama take yi, dukkan wata azaba kuma a lahira dawwama take yi. Ashe kenan mutum mai hankali zai gabatar da ni'iman da za ta dawwama akan ni'iman da ba za ta dawwama ba. Kada bacci ya hana ka tashi cikin dare ka yi nafila raka'a biyu wacce za ka jaddada alaƙanka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Bacci baya ƙarewa. In dai kana raye kullum kana bacci, ba ka samun ainihin inda aka tara bacci idan an nema a je a samu a wajen. A'a, a ko da yaushe bacci ana yi. To idan ka biye wa kanka wajen bacci da kuke gani a watan azumi, to za ka yi asaran azumi. Saboda da yawa muna kallo mutum a watan azumi bayi da lokacin bacci sai a watan azumi. Har ka ji ana cewa ai wani shi kan in dai watan azumi ya tsaya to sai bacci. To wannan babban asara kake yi, bai dace ba, ba watan bacci ba ne. Wata ne na jaddada alaƙa tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu kusata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki yana son mu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala bai son ka, wannan majalisi baka zama ciki. Idan Allah subhanahu wa ta'ala baya son ka, ba za ka zo ka tsaya gabansa kana sallah ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala baya son ka, ba zai baka daman yin azumi ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala baya son ka, ba zai baka daman buɗe Alkur'ani ka karanta ko da aya ɗaya ba ne. Ashe kenan Allah yana son mu. To dukkan mai son ka kuma sai ka so shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mu, to mu ma sai mu so shi. Yana son mu ba tare da yana bukatan abu a tattare da mu ba, amma yana son mu. Mu ne muke buƙata a gare shi. Saboda haka mu dage ‘yan uwa, mu ribaci wannan wata yadda ya kamata, mu nisanci bacci, komin ƙanƙantan aiki na alkhairi kuma kada mu rena. To Allah ka ba mu dama. Abinda muka faɗi na daidai Allah ka yi mana sakayya, abinda mun kai kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.